Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Bello Jibrin, sakatare Kwarin Malali. Muna Kwarin Malali, Malali Workers Juniors. Ina sana'an dutse na Kwarin Malali. Na samu kaina wannan sana'a tun ina ɗan shekara 6. Lokacin ina zuwa primary school, babana ya kawo ni na ya ce in koyi sana'a na hannu kafin in gama makaranta. Tun daga nan na fara sana'a har zuwa yanzu. Mataki na farko, idan za a fasa dutse, wannan shine mataki na farko, za a fara sa ma dutsen wuta. Shine ana sa mishi wuta, ana bugawa gaban shi, za ka ji alamun ya rabu da ɗan uwan shi. Dan wannan shine step na farko. Akwai wannan ɗan uwan shi kenan. In aka sa ma wannan wuta, kana bugawa ka ji alamun ya rabu da ɗan uwan shi, sai ka dinga tafiya da wutan kana buɗa shi haka. In ka buɗa shi kana bugawa, kana jin alaman ya rabu da ɗan uwan shi, shikenan kana bugawa kana matsar da wutan ne haka har ka buɗa shi haka. Ka buɗa da kanshi ma zai rabu da ɗan uwan shi. Wannan shine alamun ya rabu da ɗan uwan shi kenan. Ka ji kukan shi ma ya canza. Ka ji. Wannan ya sha wuta kenan, ya rabu da ɗan uwan shi. Wannan kuma da bai rabu da ɗan uwan shi ba, aka ji kukan shi haka. Ka ji. Shi kukan shi da ƙarfi saboda bai rabu da ɗan uwan shi. Amma wannan kuma da ya sha wuta, ka ji yadda yake kuka. Alamun ya rabu da ɗan uwan shi kenan, ya sha wuta. To bayan an sa mai wuta ya rabu da ɗan uwan shi, ka ji. Za a zo a samu hamma irin wannan, sannan a samu wannan shine muke ce ma waigi, wannan hamma. Sai ka dinga bugawa haka saboda ya fito da tsakanin shi da wannan, sai idan ya fito in kana bugawa a hankali a hankali haka zai rabu da ɗan uwan shi haka, sai ya karye. In ya karye sai ka sa hamma sai ka bubbuga shi ya zama irin wannan. In aka gama buga wancan shi ne zai koma irin wannan yanayi, zai zama manya-manya kamar haka. Daga aka ciro shi da aka raba shi da ɗan uwan shi, aka sa kamar hamma aka cire, zai zama kamar haka. Wannan shine muke ce ma kan kura. Sannan za a zo a maida shi kan mage, maida shi ƙanana kamar haka. Dan daga ciro shi aka bubbuge ya zama kan kura kamar wannan, sannan za a zo a ƙara maida shi ƙanana kamar wancan. Daga kan mage irin wannan shine ake kwankwatsa shi ya zama ƙanana irin wannan, wanda ake yin linta da shi ko fomin ko kankare dai da shi. Daga aka maida shi daga kan kura ya koma kan mage, daga kan mage sai ya koma ƙanana irin wannan. Wannan shine fale-fale. Shi kuma ana samun shi ne idan ka zo kana kan kura, idan dutsen ya karye za ka ga irin wannan sun fita haka daban. Suna fita wani lokaci daban-daban irin wannan. Ka gan shi, wannan shine ake ce ma fale-fale. Ka gan shi. Fale-fale kenan. Kuma kan shi kuma ana sa shi, ana manna shi a jikin bango ne idan ka gama gini, kai plaster, sai ka zo ka sa shi a jikin bango haka. Ana yin design ne da shi. Ko kuma wani lokaci ma bangonka yana yin rima, in ka sa wannan zai tare ma rima. Shi ne ake sa shi a bango haka a shimfiɗa shi. Sannan banda wannan akwai kuma ƙananan irin wannan. Shi wannan ana ciro shi daga kan kura ne. In kai kan kura za ka ga yana fitowa shi. In dutse ya karye, shi ne wannan yake fitowa, sai a sa shi a jikin bango. Wannan kuma shi ne muke ce ma ɓawon wuta. Wannan shi idan kana sa wuta wanda na nuna ɗazu, idan wuta yayi zafi za ka ga wannan yana fitowa daga jikin dutse haka, a jikin shi za ka ga yana fitowa haka. Shi wannan shi ne muke ce ma ɓawon wuta, bai kai fale-fale kauri ba. Shi ka gan shi ɗan fale-fale ɗan siriri ne haka. To shi kuma ana manna shi shi ma a jikin bango. Mafi yawanci ma ana sa shi a ɗaki saboda shi ma ana ba da kala mai kyau. Za ka ga kala kalan shi kusan kala biyar za ka gan shi. Akwai baƙi, akwai ja, akwai fari, akwai kuma wani dark blue za ka gan shi. To shi kuma ana manna shi shi ma a jikin bango ko a jikin gida, cikin gida ko kuma cikin ɗaki ma wasu suna sa shi. Ko kuma wasu suna sa shi kaman wannan shi ma wasu suna sa shi haka a ƙasa haka ko kuma a shimfiɗa shi jikin bango.
Muna da hamma kala huɗu. Akwai wannan, ita ana ce mata hamma. Akwai babban wannan. So idan dutse ya yi kauri sosai, ya yi kauri, shine muke ɗauko babban wannan sai a amfani da shi. Amma muna da hamma kala huɗu. Akwai wannan, miƙo min sumoron nan. Sannan akwai kuma wannan, shine ake ce ma waigi. Waigi kenan, shi ana sa shi a ƙarƙashi ne sai a dinga bugawa da wannan. Yana yi kaman da Turanci ana ce mai chisel kenan. Wannan kuma ita ce sumoru wanda ake yin kan mage da shi. Idan an ciro da wannan sai a buga da wannan ya zama kan mage. So wannan muna ce mata, wannan kuma ita ce kwalba wanda ake turo dutse da shi. Idan ya maƙale sai a sa wannan sai a turo shi. Ana turowa da wannan. Ita ne ake ce ma kwalba a nan wurin. To sana'ar dutse dai farko ana fara ta tun muna ƙanana. In kana ƙarami dai ka zo nan za a koya ma sana'a, tun za a koya ma daga fara, za ka fara kwankwatsa. Kwankwatsa shine wanda ake bugawa ƙanana ƙanana misali. Sannan idan ka fara girma akwai manyan mu dai wanda ake ce ma oganni a wurin. Sannan ita sana'an farko dai mai wuri in zai fara sana'an yana son jari wanda bai wuce kaman 20,000 ba ko 30,000 farko in yana da wuri kenan. Dan ana siyan wurin a wuri na kaman ƙungiyan da ke wurin. Idan ka siya za ka samu jari kamar na 30,000 ko 40,000 haka, da shi za ka fara siyan icce. Idan ka sai icce shine za ka fara sa ma dutsen wuta. So daga sa ma dutsen wuta ne shine zai rabu da ɗan uwan shi. In ya rabu da ɗan uwan shi shine ake samu a cire. To idan aka cire ne ake mai da shi kusan kala huɗu zuwa biyar. To farko akwai manya-manya wanda muke kiran shi da Hausa ana ce mai kan kura. Sannan akwai kuma ɗan medium ɗin shi wanda muke ce ma kan mage. Sannan akwai ƙanana wanda ake ce ma rugu-rugu muke ce mai, wasu ƙanana ƙanana ake mai da shi daga baya. Sannan akwai kuma kafin wannan ma akwai wasu fale-fale haka wanda muke ce ma ɓawon wuta. Akwai fale-fale wanda ake mannawa a jikin bango haka. To su ma ɗin kala biyu ne, akwai manya akwai 'yan ƙanana ƙanana wanda ake mannawa a ɗaki. Sannan kala biyu kenan su fale-falen. Akwai wanda ake mannawa a bango gaban gida haka, akwai wanda ake mannawa a cikin ɗaki ma ƙanana ƙanana. Sannan akwai kan kura, akwai kan mage, akwai ƙananan dutse wanda ake kankare da shi. Akwai members na ƙungiyarmu, members banda wanda suke aiki. Members muna da members 132. Sannan ma'aikata kuma kamar leburori haka muna da guda 433. A mutane akwai wanda ke da ƙoƙari sosai, akwai kuma wanda ƙoƙarin shi bai kai na wani ba. Akwai mutane ana kasa su kashi uku. Akwai mai ƙoƙari, akwai mai na kusa da ƙoƙari, sannan akwai mara ƙoƙari sosai. So mai ƙoƙari sosai a rana yana cika mota so a kwana 2. Wanda bai da ƙoƙari sosai kamar na farko yana cika mota a kwana 3. Wanda kuma bai da ƙoƙari sosai yana yin kwana 4. A rana ana fitar da kamar mota, ya danganta da yanayin zuwa ɗauka kasuwa kenan muke cewa. Amma a rana dai sama da mota 10 suna fita. Don sama ne, ba zai wuya a samu ƙasa da 10, sai dai sama da 10. Gaskiya siyan kayan nan ya wuce ƙarfin Kaduna ma gaba ɗaya. Don har Lagos ana kai fale-fale ɗin nan da na ce, wanda ake mannawa a jikin bango. Da Ibadan, Kano, Katsina, Yola, Bauchi, ko ina ana loda shi a tirela ana tafiya da shi, irin fale-fale ɗin nan. Don shi ana tafiya da shi sosai ƙasashe, kama wani lokaci ana ma fita da shi wajen Najeriya, shi fale-falen sosai. Gaskiya ba mu, akwai injin da muka gwada dai wanda muke yanka fale-falen yana fita a square ɗin shi. To sai dai injin yana da tsada ne sosai. Mu kuma nan aikinmu manual ne. Kuma muna cikin gari ne, don nan in ka duba ga GRA ne, Malali GRA muke.
So akwai ƙara da injina suke da shi. To in kuma muna amfani da aikin hannu manual, ba ƙara, ko maƙotanmu ba ma damun su. Mu ma kan kanmu hayaniya bai shiga kunnenmu sosai saboda muna aiki manual na hannu. Amma mafi yawancin injinan da za mu yi amfani da shi, saboda dutse yana da ƙarfi sosai. Kuma in ka haɗa ƙarfe da dutse za ka ji ƙara ne sosai. To shi sa muke amfani da manual saboda ƙara, mu ma kada ya affecting ɗinmu da maƙotanmu. Mu babban ƙalubalen mu dai shine ƙarancin masu siya. Duk lokacin da aka ce mun samu ɗan ƙarancin masu siya, to ƙalubalen mu na farko kenan. To shine za ka ga masu aikin in ba kuɗi a hannunsu, za ka ga aikin mafi yawanci ba zai yiwu ba, tunda aiki ne wani lokaci sai da kuɗi. Da sai ka sa kuɗi ne za ka sai ice da kayan aikin da za ka yi aiki da shi. To in ba kuɗi a hannunka kuma shine ƙalubalen mu kawai. Gaskiya mun samu nasarori sosai tun daga kan shugabanninmu zuwa yamu da muka fara aikin muna yara har yanzu ma yaran ne. In ka duba manyanmu za ka ga suna da nasarori, tunda suna da gida, suna da iyalai, suna da motoci na shiga, misali akwai mashina, sun mallaki duk wasu abin da suke so su mallaka na rayuwa, na rufin asiri. Da dama duk sana'a mutum na yi ne saboda ya rufa ma kanshi asiri da 'yan uwan shi da 'ya'yan shi da iyalan shi. To kuma mu da muka zo muka ga su ma sun samu rufin asiri, shi yasa mu ma muka shiga cikin sana'a muka ba ta goyon baya 100%. Tallafin da muke nema wurin gwamnati, mu dai masu sana'a hannu ne, kuma sana'a hannu sai kana da jari. Mafi yawanci muna ji a gidajen rediyo da TV, muna gani ana ba wasu tallafi, wasu masu sana'a hannu. Amma mu nan a Kwarin Malali gaskiya tallafi bai taɓa zuwa mana daga gwamnati ba a ce ya shigo hannunmu. Na mu ma 'yan ƙasa ne kuma muna biyan haraji daga jiha har federal government. Amma ba mu taɓa samun wani tallafi daga federal government ko daga jiha ba a ce namu ne wannan mu amfana da shi. Sai dai mu da take amfana da mu. Muna roƙon gwamnati dai da ta duba, tunda mutanen da suke aiki a wurin nan duka suna ƙarƙashin gwamnati ne. Da mu duka muna ƙarƙashin hukuma kuma muna kai mata duk wani haraji da ta buƙata a wurinmu. So ma muna buƙatar tallafi na da duk tallafin da za a baka bai wuce na jari saboda sana'an ta bunƙasa. Wasu wanda suke gefenmu suke ɗan zaune a banza saboda su shigo su ci gaba da amfana da shi. Muka ɗan faɗaɗa sana'an sun da in ka duba za ka ga wasu wuri na a sama inda muke so mu ƙara buɗe wani sabon wuri. So inda za mu samu tallafi mu buɗe wurin, mutane da yawa za su ƙaru, za mu ninka 400 da muke da shi zuwa 500 zuwa 600. To saƙon da nake da shi shine dai kowane sana'a za ka yi sai ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, shine za ka samu riban abin da kake nema duniya da lahira. Ina so duka mai sana'a irin namu ya riƙe sana'an shi da muhimmanci kuma ya riƙe gaskiya, kuma kada ya cuci wanda ya ba shi aiki. Kamar a ce ka kawo kaya za a siya kuma ka zo ka ha'inci wanda ka kai ma. Tunda ka ga motocinmu kusan kala kala ne, mafi yawanci za a ce mutum ya kawo yadi shida sai ya ɗauki yadi biyar ya je ya kai. Bai cika mai sauran yadi ɗayan shi ba. Kaga wannan cuta ne, bai kamata a ce kana sana'a kuma kana cutan mai siye a wurinka ba. Ina ba ma'aikatanmu shawara, membobinmu, Allah ya haƙuri da abin da mutum zai samu, kowa ya riƙe amana ya yi gaskiya. Africa TV muna godiya, muna godiya, muna godiya. Saboda muna kallon Africa TV a tashoshi na tauraron ɗan adam. Muna kallon ta gaskiya, ni kan kaina ina kallon ta sosai tun balantana akwai wani shiri take yi na fatawa. Kusan duk lokaci ina zuwa saurare, dan mata na ma lokaci ko na manta za ta kira ni ta ce yau ne ake shirin fatawa, in ce dan Allah ta tunasar da ni ga nan zuwa. To muna godiya da wannan tashar na TV, ina kallon ta a tashar tauraron ɗan adam, sai gashi yau ta zo gare ni ma ina kallon ta. Mun gode, na yi farin ciki sosai da ganin ta a nan wurin aikin mu. Muna godiya sosai. Allah ƙara faɗaɗa ayyukanta, ya sa mu masu aikin albarka.
Sunana Rayanu Ilyasu. Nan muna Kwarin Malali. Isa Kaita by Kwarin Malali. Ka san kowane ɗan adam da inda Allah ya yi zai ci abinci. To mu nan Allah ya kawo mu mu ci abinci. Saboda muna tare da abokai, abokan arziki haka. Ana zaune zaman kashe wando.
Sai suka ce to ai da wannan zaman da ake gwara a dinga zuwa ana ɗan samun ɗan abin da za a dinga taɓawa. To sai Allah da ikon shi Allah ya kawo mu nan, abincin na nan.
To me da me kake yi a wannan wuri?
Eh, muna jan wuta, muna kwankwatsa, bugun dutse, muna kan kura, duka ba dai aikin da ba ma yi a ciki.
To an kai shekara nawa ana yin wannan sana'a nan?
Eh, gaskiya a taƙaice wannan aikin da muke yi mun kusa shekara, za mu kusa 20 muna wannan aiki, shekara 20.
Wane irin ƙalubale ne a wannan sana'a da ake fuskanta?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale daban-daban. Don lokacin da ma muka fara, kafin mu san ciwon kanmu sosai, har iyaye dai da 'yan uwa haka suna cewa wannan aikin a bar shi, aikin wahala ne. Kaga babban ƙalubale ne wannan. To daga baya sai su ma sai gashi abin sun zo sun jingina da aikin su ma. Al'amarin Allah. Sai ya zamanto cewa har su iyayen da kowa suna ana ci su ma su ci da wannan aikin.
Ka ɗauko siga can wani abu
A gaskiya alhamdulillah. Dan an samu nasarori da dama. Don yanzu ma maganan da muke, majoratin mu kowa Allah ya mai mahallin kanshi. Ga gida, ga mata, ga yara, duk sanadiyan wannan aiki. Kai har da abin hawa ma da Allah ya hore. Ka san an ce mahaƙurci mawadaci. To haƙuri ya kai ga haka kuma aka samu haka. Shawara dai ita ne wanda kowane irin sana'a, kowane irin kasuwanci, sai dai a ce ka riƙe amana, ka yi gaskiya kuma shi ne kawai ci gaba a rayuwa. In dai za ka riƙe wa'annan, insha Allahu ko me ka je ko ka san kashi kake, da yardan Allah, Allah zai rufa ma asiri duniya da lahira.
Wane saƙo kake da shi ga wannan gidan talabijin na Africa TV ko ya karɓe ka a wurin sana'a?
Eh, sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka gwiwansu, Allah ya ƙara taimako akan abin da suka sa a gaba. Abin da yake na alkhairi Allah ya tabbatar musu da shi, na sharri kuma Allah ya kauda musu gaba ɗaya.
Sunana Murtala Yunusa, kuma ciyaman ɗin matasan direbobi na Tifa Garage Malali, kuma memba a kwarin Malali inda ake aikin dutse. Ina ɗaya daga cikin direbobi da suke aiki a wajen. Alal haƙiƙati dai gaskiya wannan aiki mun taso mun ga iyaye suna yi tun muna makaranta, muna zuwa suna koran mu su ce mu tsaya mu ci gaba da karatu. To daga baya kuma mu ma muka zo muka ɗan fara bi wasu motoci, har ma muka zo ana koya mana, kuma muka zo muka iya. Muka ci gaba da aiki a wannan waje, muna ɗaukar dutse muna fita da shi in an siya. Kuma mu ma muna siye a buga mana, in mun samu kasuwa mu ɗauka mu fita da shi. To gaskiya wannan wuri muna jin daɗi aiki a wannan wuri fiye da yadda jama'a suke tunani. Ya zama wajen cin mu, shan mu da tufatarwar mu da komai da komai, mu taimaki 'yan uwa, mu biya ma yara kuɗin makaranta da wasu sauransu. To gaskiya ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke tunani nan wuri masana'anta kamar wani waje ne da ake zuwa ana yin wani abu wanda bai kamata ba. To gaskiya ba haka ba ne. Wannan wuri ana zuwa ya aiki ne, kowa ya nema halak ɗin shi. Duk wanda ka gani a nan wurin yana neman halak ɗin shi ne, ba ɓarawo, ba wani wanda zai je wani ta'addanci ya zo nan wurin ya fake a nan wurin. Kowa wannan ya san wannan, wannan ya san wannan, wannan ya san gidansu wannan. To akwai masu yi mana kallon mu ɓata gari ne. Gaskiya mu ba ɓata gari ba ne, muna tsaya mu nemi haƙƙin mu ne billahi wa rasuli. Kuma ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke zaune a gida, mutum zai iya zuwa ya zo ya nemi aiki, yau kai ne in ka samu kaɗan, gobe ka samu kaɗan, jibi za ka samu mai yawa. Kuma a madadin yanayin aikin mota wanda muke yi, za ka ɗauki kaya, mutane suna ganin 'yan tifa kamar 'yan ƙwaya ne. To gaskiya ba haka ba ne. Yanayin aikin tifa kamar aiki ne na leburanci, sai ka yi shi da gasken gaske. To shine mutane za ga ana cewa tifa, ɗan tifa gaba ɗaya direbobi ana bonded ɗin tifa mahaukata ne. Kuma za ka ji ana cewa tifa ba ta da birki. To gaskiya duk faɗi ne na jama'a. Dan ni yanzu haka gaskiya mota na ba kowane ƙaramin mota za ta fi ta birki ba. To gaskiya ina kira ga 'yan uwa mutane wanda in sun ga tifa ta taho su daina ba na kusa da su tsoro akan cewar ga tifa nan ba ta da birki. A haka ne kai da aka ba tsoro za ka je ka faɗa ma tifa, mai tifa ya buge ka, sai ka ji ana cewa tifa ba ta da birki. To ina kira ga mutane wanda suke gefen hanya in suka hangi tifa su daina yin waɗannan abubuwan. Duk wanda za ka ba tsoro ga abin tsoro nan zai iya firgicewa ya faɗa inda abin tsoron ya taho, kuma alhalin kai ka faɗa mai ba shi ya faɗa ma ba.
To ina kira ga 'yan uwa su daina irin waɗannan abubuwan.
To yanzu kamar ina da ina ne kake kai kaya in an ɗauko su daga nan?
Eh to gaskiya mu ba inda ba mu kai kaya in dai an siya. Daga nan za ka tafi Rigasa, Nariya, Kabala West, Rigacikun, daga nan har Maraba duk za ka iya zuwa ka je ka kai kaya. Eh to ƙalubale ba ka san duk sana'ar da za ka yi ba ta rasa ƙalubale. Yau kai ne za ka fita da kaya ko kuma ka ga wani a waje yana so ya kawo, zai ce naka ba mai kyau ba ne, nashi ne mai kyau. To duk irin waɗannan ƙalubalen ana fuskantar irin waɗannan ƙalubalen. Wani kuma za ka je ka kai kaya sai ka juye ma ya ce shi gaskiya ba irin shi yake so ba, na inji yake so. To ka ga duk irin wannan ƙalubale ne don kai ya hana ka kawo kaya shi ya kawo. To duk muna fuskantar irin waɗannan abubuwan.
Na'am. To wasu nasarori aka samu daga fara harka zuwa yau?
A nasarori alhamdulillah muna samun nasarori. Tunda kullum in ka fito za ka samu wanda za ka ci ka ba wani, haka ya tafatar da wani. Da kana gida ba naka ba, yanzu ka zo kana zaune a gida naka, kuma kana tunani zuwa gaba za a ƙara siyan wasu ma. Misali ma kamar ƙarafuna, yau za ka kana tuƙa motan wani, gobe za ka sayi naka. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin nasarori. Eh, abokanan harka muna ƙara kira a gare su su riƙa sana'arsu da daraja, su daina jawo ɓata gari waɗanda ba a sani ba suna lalata musu wajen sana'a. To kullum muna ƙara kira ga abokan sana'a su riƙe sana'arsu billahi wa rasulihi. Da an zo an ce ma kaza akan sana'arka, ka tsaya iya bakin ƙoƙarin ka inda ƙarfin ka ya ƙare akan ba haka ba ne. In gaskiya ka faɗa akan sana'arka, ka tsaya lalle lalle a haka take. Tunda an ce mutum baya yaban kanshi sai dai wani ya yabe shi. Ina kira ga 'yan uwa su riƙe sana'arsu bilhaƙi da gaskiya. A wannan gidan TV na Africa TV sai dai mu ce mun gode, mun gode. Allah ya ƙara basira kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku a faɗin Najeriya ma gabaki ɗaya. Saboda ka san ba kowane gidan TV ba ne zai zo ya ce zai kawo muku ziyara kai tsaye ku tallata hajar ku. Don wannan kamar kun tallata hajar ku ne. In za ku je, za ku je da kanku ne sai kun biya. Amma kuma sai gashi ku ka zo da kanku domin ku tallata mu a faɗin duniya ma gabaki ɗaya. To mun gode, sai dai mu ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara kuma ɗaukaka.
Mun gode Allah ya saka.